Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Farkon abin da na fara lura da shi a rayuwarku shine matsanancin son da kuke yi wa Lulu. Kuna son ta kuma kuna son junanku, sai dai inda na fara samun gap shine a gurin Aunty, she is somehow careless. Duk da yadda nake nuna mata ni abar tausayi ce, amma a zahiri na fi ta gatan dukiya. Mijinta wato Abba Lulu, kullum na kalle shi sai na ga rashin yarda da ni a idanun shi. Ko da yaushe yana min kallon mara gaskiya. Na haɗa dukkan yadda zan fita da Lulu amma na kasa samun wannan damar. Kwatsam na ji suna rigima akan birthday ɗin Lulu. I was super excited, haka na harhaɗa plan ɗina na yi packing komai against wannan ranar. Ranar tana zuwa, tun safe da kika aike ni karɓar cake na fita da kayayyaki na. Amma saboda hidimar da kike ciki baki ankara ba. Ina ta fakonki har aka gama party, babu wani space na hakan. Sai dai cikin sauƙi kika bani ita na yi mata wanka. A nan kuwa ɗakin ban koma ba na fice da ita. Babu abin da ke tashi a gurin banda kukan Hafsa, wadda ta ɗaura kanta a kan kafaɗar Dada sai wanda ta ɗaura kanta a kan kafaɗar Dada sai kuma kukanta da take yi. Muna fita da ke komai cikin shiri yake. Ana jira na a Suleja, mota na samu na hau, cikin sa'a Lulu ta yi bacci. Na ko goya ta a bayana har muka isa. Ina sauka 'yan ƙungiyarmu na ta murna an sami yarinyar offering. A ƙa'ida kafin a kai dodon tsafi sacrifice sai an kai offering asibiti an duba lafiyarsa. Washe gari muka isa Jos cikin Plateau State, inda a nan muke komai, kuma na san na yi nisan da ba za a kama ni ba. Sai da muka kwana biyu da ke Lulu ta saba da ni, kukan da take kaɗan ne. Ranar da muka kwana biyu muka shirya muka je asibiti, inda aka yi running test da x-rays, komai normal, sai dai ƙafarta ta hagu is deformed, babu yadda za a yi a offering da ita. Hankalinmu dukka ya tashi tunda ga samu ga rashi, muna ta controversy akan yadda za mu yi tackling abin. Muna nan muna tunanin yadda za a yi a haka har dare muka kwanta. Abin da ba zan taɓa mantawa ba, muka tashi da safe da tunanin yadda za mu yi tackling maganar da yadda za mu samu replacement ɗin Lulu. Sai ta ƙara saka hannayenta tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Officer ne ya daka mata tsawa ya ce, "Useless fellow, ba za ki ci gaba ba?" A firgice Rebecca ta ci gaba da faɗin. Mun tashi ba tare da mun ga Lulu ba, take muka rasa ta. "Miss what?" Aminu ya faɗa a firgice yana miƙewa tsaye, wani wawan mari ɗayan police ɗin ya bata. Hakan ya sa ta ce, "Wallahi ban sani ba, amma gaskiya na faɗa, iya gaskiya ta na faɗa muku." Shiru ga baki ɗaya gurin aka ɗauka har lokacin, babu wanda ya iya furta komai. Saboda su kansu sun san gaskiya ta faɗa, kuma da gaske alama ce ta Allah ya kuɓutar da ita daga mugun hannu. Dukkaninsu a wannan ranar suka baro Kano suka nufi Maiduguri, to me ya yi saura? Babu shi, tunda ita ma Rebecca ba ta san inda Lulu take ba. Hafsa ta sha kuka har sai da idanunta suka daina buɗewa. Aminu da ke namiji ne babu kuka, sai dai idanun shi kaɗai za ka kalla ka san tashin hankalin da yake ciki ya fi na Hafsa. Tunda at least nata akwai rangwame ta iya yin kuka, amma shi fa ji yake tamkar zuciyar shi za ta biyo maƙogwaron shi ta fito, haka yake ji, amma babu hali. Flight suka bi zuwa Maiduguri, securities duk sun iso suna jiran isowar Deputy Governor da familin shi. Yana landing motoci suka zo suka shiga motocin, amma Alhaji bai saki hannun Hafsa ba, even for a second. Idanunta a rintse duk da ta kasance baƙa, amma fuskarta ta nuna tsabar kukan da ta yi. Suna isa gida ta nufi ɗakin Dada ta kwanta ba tare da sanin halin da take ciki ba. Can kuma ta miƙe ta shiga wanka, sannan ta shimfiɗa kafet ta hau sallah don samun nutsuwa. Ai kuwa ta samu, tana cikin karatun Ƙur'ani wayarta ta fara ringing. Sai da ta kai aya sannan ta janyo wayar da ɗazun zuwanta airport ta saka SIM ɗinta na MTN. Tana kallon lambar ta san ambassador ne, she remembers kafin ta taho daga America. Ta ba wa Zara lambar. Ganin kiran shi sai zuciyarta ta ƙara karyewa don ta san za ta yi masa abin da ba zai taɓa so ba, shine ba za ta koma America ba.
Auren Aminu za ta koma ya fi mata sauƙi a zuciyarta na gaya mata. Aminu shi ne alkhairin kawai. Tana kallon call ɗin ya katse ta kasa ɗauka, a haka wani ya ƙara shigowa sai lokacin ta yi ta maza. Ta ɗauka, muryarta a can ƙasa suka gaisa ya ce ba a ganta ba. Hawaye masu ɗumi suka gangaro mata ta gyaɗa kanta tare da faɗin.
Ƙara rasa ta.
Ina addu'ar Allah ya sa tana guri keɓantacce. Kanshi ya gyaɗa da damuwa ya ce amin amin, ki yi mata addu'a Allah zai amsa. Ita ma kanta ta gyaɗa kamar yana tsaye sannan ta ce ka yi haƙuri. Dama na sha faɗa maka idan Allah ya yi zan aure ka it will be. Amma sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa, jikinsa a matuƙar sanyaye ya miƙe daga kan kujerar dining ɗin da suke breakfast da yaran gabaki ɗaya. Bedroom ɗin shi ya shiga, Zara da Nila suka bi shi da ido. Jikinsu a sanyaye su ma. Za ki koma gidan tsohon mijinki ne Hafsa? Shiru ta har sai da ya ce ba wani abun ba ne ba fa Hafsa. It is normal a kada mutum a fagen soyayya amma hakan yana da kyau, tsohuwar zuma ita ke magani. Haka Hausawa suka ce. Ina fatan zumuncinmu zai ɗaure har aljanna. Sosai kalamansa suka taɓa ta amma ta ji daɗi da ya fahimce ta ya gane abin da take nufi. A haka suka yi sallama dukkansu kowa jiki a sanyaye. Wayar ta ɗauka ta tura wa Aminu da Alhaji text sannan ta kwanta bacci. Kuma har lokacin babu wanda ya shigo gurinta. Waya ta ɗauka ta tura wa Aminu da Alhaji text sannan ta kwanta bacci kuma har lokacin babu wanda ya shigo gurinta. Lokacin da text ɗin Hafsa ya shigo wayar Aminu yana zaune ya gama shan kofi wanda yake sha kowane dare kafin bacci. Kwata-kwata baya cikin farin ciki amma ya zai yi? Haka Allah ya hukunta musu. Kofi ɗin ma ji yake kamar extra ɗaci aka ƙara masa. Haka nan yake sha babu yadda zai yi, yana nan zaune ya ji beep na wayar shi. Alamar shigowar text. Ya san ba zai wuce 'yan jaje ba hakan ya sa ya share. Sai da ya kammala dukkan abin da yake zuciyar shi na kwaɗaita masa son ganin fuskar Hafsi. Hafsi ɗin shi amma ya haƙura don gani yake ba sauraron shi za ta yi ba. Kamar yadda take yi kowane lokaci. Yana hawa gado ya janyo wayar shi sai ganin text ɗinta ya jikin shi har ɓari yake wajen buɗewa. Wani kuzari ya zo mishi ya wani ɗurowa daga gadon tare da kai goshinsa ƙasa. Ya yi sujudin shukur yana godiya ga Allah iyakar iyawar shi. Yana ɗago kanshi ya zawo wayar ya fita tsakar gida. Alhajin sama da baban shi ya gani a tsaye alamar suna magana ne. Har ya juya zai koma ya ji baban shi ya ce Aminu dole haka ya dawo, kana kallon shi kaga tsantsar wanda yake cikin farin ciki. Fuskar nan annuri ne a kwance kamar an masa bishara da aljanna. Yau ɗin nan tana ɗaya daga cikin ranaku masu matuƙar tarihi a rayuwar shi. Farin cikin da yake ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Alhaji barkanku da dare. Barka dai Aminu. Hafsa ta turan text akan za ta koma ɗakinta, me ka ce? Bakin shi kamar zai yage don murmushi ya ce da shi ni ma ta turo mini. Dariya Alhaji ya ganin maɗaukakin farin cikin da ɗan nasu ke ciki. Amsa za ka mai da ita ko a'a? Wani kallo Aminu ya bi Alhaji da shi i ko a'a wannan is more of a silly question. Murmushi ya ce zan maida ta babu damuwa. Dukkanin sai da suka yi dariya jin tone ɗin da ya yi using. Sun san da gangan suka yi mishi wannan tambayar.
Hikima. Idar da sallar ta kenan amma ban ma tashi akan prayer mat ɗin ba. Aƙalla ina son in yi tilawa karatun da muka yi kafin gobe. Na je na kakare malam ya samu nama. Na kai wajen shafi ɗaya na ji sallamar mama, hanzartawa ne na kai aya sannan na jiyo ina faɗin mama za ku yi yamma fa idan ba ku tafi ba. Kanta ta gyaɗa alamar ta yarda da abin da na ce sannan ta ce taso mu je kasuwar. Ba na son barin ki a gidan nan ke kaɗai. Miƙewa ne na nufi wardrobe bayan na amsa mata na canza kayana sannan na biyo bayanta. Ina zuwa falo na iske su mama da Anty Fadila da alamun ni kawai suke jira. Har na fara shirin zama mama ta ce kar ki zauna mana ke muke jira. Tare muka fita zuwa motar. Hamma Mustapha shine zai kai mu, za mu je Kwari haɗo lefen Anty Fadila. Dan sati 3 kawai ya rage bikinsu. Kun san yadda nake da rawar kai gashi ina son Anty Fadila ba na son ganin ta a damuwa ko kaɗan. Tunda aka sanar mata auren ta bi ta lalace idan na tambaye ta sai ta ce min Hamma Musaddiq ne. Hakan ya sa na je har ɗaki wani yammaci yana zaune da system ɗin shi a gaban shi. Alamun data analysis yake don na ji yana ta faɗa akan wasu ba su aiko da data ɗinsu ba a cikin waya. Sai da ya kammala kafin na zauna tare da sunkuyar da kaina saboda irin kallon da yake bina da shi. Ni dai ba na son shi saboda jikina sai in ji wani yam. Amma haka na daure na zauna cushion ɗin da ke kallon shi. Hamma sannu da aiki.
Limshe idon shi ya kamar mai shirin bacci sannan ya buɗe sitar a kaina tare da faɗin, "Ya aka yi?" Ɗan kallon shi ne na yi murmushi sannan na ce, "Hamma dama," sai na yi shiru. Ban san me yasa ba sai na ji yau nauyin shi nake ji. Ture system ɗin ya yi tare da bani full attention ɗinsa sai na ƙara gyara zamana na ce, "Dama ina so in maka murna ne." Murmushi ya sannan ya ce, "About?" Ɗan turo baki ne na ce, "Dama mama ta ce za ka auri Anty Fadila, amma kullum tana kuka wai ba ka son ta." Tsira min idanu yayi yana kallo na irin intense. Ina jin zafin kallon, hakan ya sa na miƙe don fita amma ya kamo hannuna. Cikin sauri na kalle shi. Na san muna having body contact sosai amma na rasa me yasa na wannan ranar was different. Abin da na ji is beyond comment. "Sit," ya faɗa da wata murya mai ba da umarni. Zama na yi sannan ya sake hannuna sannan ya ce, "Da gaske ba na son auren? Akwai wadda nake so ne, amma kamar ba zan same ta ba. Hikima, kina da hikima sosai. Ba ni shawara ƙanwata." Gyara zama ne na ce, "Amma ka san akwai abubuwan da ke falling ɗin back. Anty Fadila tana da kyau. Na zauna da ita na san wace ce ita kuma idan ka aure ta za ka san ka yi aure. Saboda haka ka buɗe zuciyarka, ka sanya ta a ciki." Ina gama faɗar haka na miƙe na fice. Da mamaki yake bi na da ido saboda maganganun da na yi. Kamar sun fi shekaruna amma na san effect ɗin karatun littafin Hausa ne. Tun daga wannan ranar Anty Fadila ba ta ƙara kukan Hamma Musaddiq ba. Ta dai ce min ya daina abin da yake mata. Ta rasa dalili ko waye ya yi mishi magana. Ban ce ni ne ba amma na ji daɗi ya ji maganata. A kwari duk inda muka shiga mama ta dinga takura mata. Ta zaɓi kaya amma ta ƙi wai kunya sai ni ce nake zaɓar mata. Dan na san me take so. Mun yi siyayya ta ban mamaki kafin muka koma gida a mugun gajiye. Muna dawowa gida aka shiga bubbuɗe kayan ni dai bana hangowa. Ni dai bana hangowa ɗan zaki dan ɗan zaki na zaune a gurin sai harara yake wulla min. Muna zaune mama ta ce, "Hikima, je ki ɗakina a ƙasan trolley sama ki ɗauko min wasu ledoji farare." Da sauri na miƙe dan dama zaman ya gundure ni saboda abin da Mus'ab ke min. Abin tsautsayi na taka mishi ƙafar shi aiko yana miƙewa ya ɗauke ni da mari. Duk da ƙoƙarin haƙurin da nake bashi amma ina sai da ya mare ni. "Me haka Mus'ab? Tana sane za ta taka ka?" Mama ta faɗa cikin ɗaga murya don takaicin abin da ya min. Ga mamakin kowa ko kula ban yi ba, fuskata dai ta nuna rashin jin daɗi amma ban ga dalilin kukan nawa ba. A rayuwata na rasa abin da na tsarewa Hamma Mus'ab. Na san ya tsane ni tsana sosai tunda har faɗa yake baya jin ko kunyar idanuna. Wucewa ne ɗakin mama ɗauko mata saƙon na je na ba wa mama amsar. Ita mahaukaciyar ina ce, ba ta gani? Wallahi wata rana karya ta zan yi a gidan nan. Ido mama ta tsira mishi tana mamakin abin da ke faruwa a tsakaninmu. Anya wannan babbar tsanar da ya min ba za ta koma soyayya ba wata rana. Ina shiga ɗakin mama na taka bedside drawer na janyo trolley ɗin ina buɗewa idanuna ya ci karo da wani ƙaramin board kamar kwali an saka wata paper pink an lulluɓe shi. Ga wata chain a haɗe da shi. Ya haɗe da bracelet wanda size ɗin yaran 'yan shekara zuwa shekaru 2. Wani baƙin calligraphy lettering aka yi a jiki. "Lulu, my Zainab, our first love that was born 19th December 1996. Today is her first birthday. We so much love you, baby." Abin da aka rubuta a jiki kenan daga ƙasa an rubuta Ammin Hafsi. Shiru na na ƙurawa rubutun idanu na san ni ce da ni ake. To me Ammin Hafsi ke nufi? Duk yadda na tunani kasa ganewa ne hakan ya sa na ji gabana na ta faɗuwa. Buɗe ƙofar bedroom ɗin da aka yi ya sa na saurin mai da board ɗin na ajiye kamar mara gaskiya haka na jiyo. Mama ce ta shigo fuskar ta blank babu wani expression da zan iya karanta. Tsira min idanu ta tana kallo na har ta ƙaraso sannan ta ce, "Menene?" Da sauri na girgiza mata kaina ba tare da na iya furta kalma ko ɗaya ba na yi waje. Shiru ta yi na lokaci kafin ta maida trolley ta rufe don ba shi take nufi ba kuma tunaninta bai taɓa kawo mata zan ga wannan board ɗin ba. Ina zuwa ɗakina na zauna gefen gado tare da zabga tagumi. Gabaki ɗaya kaina a cunkushe yake. I don't know what to think of Sai dai tambaya ɗaya ce, su waye Hafsa da Aminu? Mama da Babba ba iyayena ba ne ba? Cikin sauri zuciyata ta kwaɓe ni akan abin da nake tunani, saboda tunanin hakan sai da na ji kunya ta lulluɓe ni. Babu wani gap da aka bari da zai nuna cewar su ba iyayena ba ne. Babu wani abu bayan hakan. Jikin board Zainab is written, amma meye Lulu? Jin kaina na barazanar tarwatsewa sai na silale na kwanta a gurin, gabaki ɗaya hankalina ya tafi akan abin da na karanta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.